Bari mu tai kai tsaye kan gundarin voice ɗin. Dalilin duk yanzu sai yanzu za a yi magana ma akan abin da ya tara mu. Wato shine matakan da ai a taƙaice abubuwan da na fahimta a game da Pi Network. Wasu sabbi ne, wasu kuma tunasarwa ce. Mu ɗauki ɓangaren liquidity. Ɓangaren liquidity, tuntuni mun riga mun sani cewa Pi Network baya buƙatar liquidity a tsarin liquidity yadda muka san shi. To amma mutane sun mance wani abu guda ɗaya ko kuma wani abu ya keɓe masu cewa liquidity nan fa ba gwamnatin wata ƙasa ce za ta ɗauko shi ta zuba shi ba, domin dole akwai liquidity ɗin, kawai dai ba a irin yadda muka san shi ba. Yadda muka san liquidity shine za ka ƙirƙiri cryptocurrency ka, za ka zo kai backing ɗinsa da USD ko wani cryptocurrency kamar shi BTC ko dai wani cryptocurrency dai a taƙaice. To wannan shine muka san tsarin liquidity. So sai ga Pi Network ya zo, sai aka ce is decentralized. Kuma tunda decentralized ne, abu ne, ƙoƙari ne na mutane don mutane daga mutane. To shikenan, to wa zai zo ya sa liquidity ɗin kenan? To kun gani, shine abin da ya kawo sai Pi ya zama na mutum biyu, miners da kuma financiers, wanda su ba ruwansu da mining. Da yanzu an ce ma Elon Musk bai yin mining na Pi Network, kakkai mamaki. In an ce maka manya-manyan masu kuɗin nan ba sa yin mining na Pi Network, kada ka yi mamaki. Amma kuma ƙarya suke su ce ba su san da shi ba, kuma ƙarya suke su ce ba su plan da shi. Suna plan da shi, suna shiri dan shi, suna jiran lokaci. In lokaci yayi, za su yi tokenizing wannan fiat currency da suke ta ƙoƙari suna ta acquiring yanzu, suna ta tarawa. To kun ji system ɗin da shi Pi zai samu nasa liquidity ɗin. To mutane sun sha mamaki, me yasa har yanzu aka bar P2P? To wannan shine babban ma'anar abin. Ta hanyar P2P ta nan za a samar masa liquidity. Saboda me? So da shi Pi is tokenization, token ne, token ne. To tunda token ne kenan is fanko, fanko ne, ba komai ciki. Su da aka duk Pi ɗin da aka ɗauka aka bawa part ɗin Najeriya, idan aka sanya kuɗi a cikinsa, to now ya zama kuɗi, ya zama naira. Idan ka sanya naira, to now ya zama naira. So da haka idan ka sanya dala, now ya zama dala. In ka sanya yan, now ya zama yan. Saboda haka kowanne part, in kuka lura a tsarin da suke so su kawo shine kowanne part na duniya za su yi liquidity da tsarin kuɗinsu da kalar kuɗinsu kafin a zo cryptocurrency, wanda in aka tafi open mainnet mutane za su yi cashing da cryptocurrency da suke da shi, su yi replacing da Pi ɗin. To kaga a nan wuririn yana da kyau mu gane ba wani wanda zai zo ya saka kuɗi a cikin part ɗinmu sai mu for now. Kuma iya darajar da za mu zo da ita, iya darajar da China za su zo da ita, iya darajar da in America za su zo da ita, iya darajar da Ingila za su zo da ita, in an tashi consensus ɗin ita za a haɗe a samu average. Aka samu average sai a ɗauki tsaka-tsaki kenan. To shine Pi ɗin darajar da za a samu mai. To da Allah kada part ɗinmu ya zama cima zaune. Me ya cima zaune? Ya zo ya kwanta ya ƙi zuwa da wata daraja mai kyau. Su fa mutanen nan ba darajar baki suke amfani da ita ba, darajar aiki. Duk wani darajar baki da za ka yi propaganda ba ka kai su ba, sun fi ka iya propaganda, sun fi ka kayan propaganda. To zahiran suke magana. Kamar yanzu mu a nan arewacin Najeriya tuni muna da namu farashin wa Pi. Mun sani, kai ka sani yadda da ka ɗaga za a baka wannan, da ka ɗaga za in mutum ne ke sai da kaya za ka ba shi Pi ɗin ya baka a wannan darajar, ba wani kwana ba kwane-kwane.
To amma da ka kawo wani farashi ta hanyar dabaru, ba za su yarda da shi ba. So da haka abin da muke so mutanen mu su ankare a nan ɓangaren shine zuba kuɗaɗensu a kan wannan project ɗin, insha Allahu babu asara. Za su ƙara masa daraja. Yawwa, afwan, abin da nake cewa shine maganar liquidity, kowanne part na duniya zai yi makansa ne, kuma kowanne kuɗi za a sanya shi. Ya sanya in ba ku mance ba ina shayin wannan maganar ta cewa akwai CBDC kamar su e-naira, yanzu kuma ga wani nan yana niyyar ya ɓullo, wato CNGN. Duk da dai har yanzu ba mu gama fahimta ba shin wannan CNGN ɗin, inda an ce dai zai yi kaman stable coin ne, zai kwaikwayi naira ne. Har yanzu ba mu gama ganewa ba me bambancinsa da e-naira ɗin. Babban dai bambanci da ya fito fili shine cewa shi a hannun 'yan kasuwa yake, kamar private money ne, sannan shi kuma e-naira a hannun CBN yake. So duk da dai CBN ɗin ma yana ikirarin cewa ba akwai stockholders da yawa, ƙungiyoyi da private organization da sauransu. To kun ga dai kenan abu ya dai fara bayyana cewa yanzu ko da an ƙirƙiri e-naira na cewa ba za ta iya shiga blockchain, public blockchain irin su a abin nan na Binance da shauran blockchain wanda ake interaction da chain chain wanda ake interaction, ko da e-naira ba za ta iya zuwa ba, to yanzu ga CNGN nan ana ƙoƙarin a ƙirƙira wanda za a iya wannan kwamacalar da ita. In an tashi kuma a yi liquidating ɗin shi da kuma a yi liquidating abin da ita. Kamar in Pi ɗin ne za ka iya liquidating ɗinsa da shi CNGN ɗin ko da e-naira. Wannan dai abubuwa da wanda insha Allah sai zuwa next year za su ƙara fito mana fili mu gane inda aka dosa. Babban dai abin da nake so in bayyana mana a nan wuririn shine kowanne part na duniya, in kuka lura kotun sun riga sun gama harɗe wannan tsarin cewa kowanne part za su nemo wa Pi darajarsa daga ɓangaren su zuwa lokacin da za a haɗu a ga kowanne farashi na kowanne part. To zuwa wannan lokacin ne za a sake mu, mu da kanmu za mu yi liquidating, ai za mu yi consensus, za mu nashi bayan an tafi open mainnet mu tsaida farashin da ya dace. Kuma insha Allahu kowanne irin farashi ne ka siye Pi a yanzu is hardly gaba a ce kaya asara, saboda darajar shi da tsarin shi da kyan shi. Ka ci gaba da biyo ni, insha Allah zan ƙara wasu bayanan a yanzu. Abu na biyu da na fahimta a wannan shekarar da ta gabata, Pi ya bambanta da duk wani cryptocurrency ta fuskoki da dama, musamman na farko ta hanyar KYC ɗinsa wadda take ɗauke da AML, ma'ana anti-money laundering, da kuma CTF, ma'ana counter terrorist finance. A taƙaice, hukumar yaƙi da almundahanar kuɗi ta duniya, AML kenan. Shi Pioneer tun kafin a bashi Pi ɗin sai an yi masa wannan tantancewai. An tabbatar bai cikin hukumar, ai bai cikin list ɗin da hukuma ta yi, baƙin list na mutanen duniya da aka yi musu tambarin suna almundahanar kuɗi a duniya. Sannan ita kuma akwai hukumar daƙile yaɗuwar kuɗi tsakanin 'yan ta'adda, wato CTF kenan. Ita ma tana da list ɗinta na baƙin list na mutanen da ba ta so su ma mallaki kuɗi kwata-kwata, ko a tura musu kuɗi ko su karɓa. To wannan KYC ɗin wadda ake yin ta a tantance ka, a tabbatar baka cikin list ɗin wancan, baka cikin list ɗin wannan. To duka a cryptocurrency na duniya Pi Network kaɗai yake yin irin wannan KYC ɗin.
Shi kaɗai yake yin ta. Kuma ka zauna ka lura da kyau da kyau ka gani, za ka ga duk shauran KYC da ake gudanarwa na kowane crypto, irin su na Core, irin su na ICE, irin su na har gwara-gwara na Sidra ya ɗan so ya yi kama. To su duka yawanci wa'ancan KYC ɗin suna yi ne domin su tantance kai mutum ne kuma kai kaɗai ne ka buɗe account a wannan tsarin nasu. Shi sa za ku ga yawanci sun mai da hankali kawai a live video ne ko kuma wani system da ke gane fuska, shine kurin. Amma majority ba su mai da hankali akan inganci da tabbacin daga ina kake kuma kai wane ne, su bincike sosai deep akan ka kafin a baka. To wannan bambanci ne mai ƙarfi in mun zauna mun lura, saboda asali duk irin wannan KYC ɗin ana yin ta ne kaɗai ga harkar exchange na kuɗi. Misali, kaga Bitcoin lokacin da yake baka, ko har yanzu ma da yake baka, babu buƙatar kai KYC lokacin da za ka yi acquiring ɗin Bitcoin. Inda kake da buƙatar kai KYC sai ka kawo shi exchange za ka saida shi a baka kuɗi. To a wannan lokacin ne kake da buƙatar kai KYC a exchange ɗin. Haka za shauran cryptocurrencies haka suke. Ko su irin su ICE ɗin da shauransu, dukkansu an ce decentralized ne, saboda haka KYC ɗin da ake yi raba da rabi ce. To amma idan ka kawo shi wata exchange ɗin za ka saida, to dole can sai ka yi KYC. To amma shi Pi Network ba haka yake ba. To kun ga wannan abin ya bayyana mana da cewa shi Pi Network ba normal cryptocurrency ba ne ba, shi kuɗin ne a kan kansa. Kuma shi haɗe yake mai kenan da exchange ɗinsa kan kanshi. Wannan babban abu ne a wannan tafiya da suka yi kwaɓar muka gani. Sannan sai dilemma, sai ka macalar da ta faru ta leakage da ya ɓulla, ina ga a cikin wannan watan ne ko last month ne, na dai mance, na lokacin da suna so su yi ma Pi trademark registration, inda suka cike a mataki biyu, matakin 42 da matakin 36. Matakin 42 shine abin da ya shafi dukkan wani science abu da technology da shauransu. 36 kuma harkokin kuɗi. Kuma suka nemi a yi musu rijista a wannan matakin. Zo da yanzu ba su samu rijistar ba gaskiya, amma dai abin ya nuna cewa su ma suna da wannan intention ɗin a zuciyarsu na cewa Pi kuɗi ne kuma harkar kuɗi zai ci gaba da gudanarwa. Ma'ana irin su harkar bankuna, kama a ce duk abin da banki yake yi to shi ma zai ci gaba da yi. Sai kuma ka zauna ka lura da kyau ka gani wannan P2P ɗin da suke ƙarfafawa, P2P ɗin na yana da matuƙar muhimmanci. Ta haka ne za ka yi ciniki kai da wani kuma a cikin ƙasarka, kuma kaga kenan dole akwai buƙatar a yi maka KYC. To wannan bambanci ne mai ƙarfi wanda yake kalaman ba za su ishe mu mu bayyanar da su ba kai tsaye. Illa iyaka na bari zuwa gare ku, kowa ya ƙara nazari akan abin da bincike. Kuma ɗan abin da ya ƙara samuwa kafin mu sauka daga wannan voice ɗin, to sai ka haɗa da wannan. Sai abu na biyu inda Pi ya bambanta da shauran, wanda shi ma yana kamanceceniya da wannan ko yana shige da shi, shine replacing ɗin fiat currency ɗin da yake shirin yi. Sun kwaɓar ko a wannan bayanin da suka sakar shekaran jiya, wannan abubuwan da za su yi nan gaba, kun ga sun bayyana cewa daga cikin sharruɗan da za su tafi open mainnet akwai macroeconomic crisis.
Wannan abun fa kamar suna gaya maka ne cewa suna jiran lokacin da ya dace idan an samu rikicin tattalin arziki ko kuma an riga an same shi, farfaɗowar rikicin tattalin arziki, sannan su tafi open mainnet. To kun ga wannan wani abu ne wanda yake suka faɗi da bakinsu, amma tuntuni mun riga mun san da wannan cewa Pi yana jiran dama ne. An riga an shirya shi a gefe guda yana ta slow. Duk lokacin da aka ce an samu wani tashin hankali ko wata matsala ta rikicin tattalin arziki, to shi zai zama replacement na wannan fiat currency da muke gani. To kuma a matsayinka na pioneer wanda kake saurara, Allah hore maka dama da za ka iya ɗan tarawa kafin lokacin, to lallai ka yi ƙoƙari ka tara, domin duk lokacin da aka gane cewa shi zai replacing ɗin kowa da kowa ya gane, to lokacin gaskiya mallakar tasa zai ɗan yi fi haka wahala. Sannan kuma 'yan uwanmu wanda suke da halin saye ko a matsayin kasuwanci, su saya ɗin su ajiye, saboda in suka saya suka ajiye gaba za su saida ma 'yan uwansu da me? Da nutsuwa da farashi wanda yake akwai rahusa a ciki, akwai dubawa dai. Ba kamar yadda za a tafi da kasuwar duniya, tunda mun gane cewa dole za a ɗan ɗau wani lokaci kowanne part na duniya ya ji da kanshi a fannin liquidity na Pi. Abin zai zama shigen irin kaman, ya da me zan kwatanta ne? Kamar yauwa yanzu bari mu ɗauki kamar tsarin aure na duniya. Kun ga kusan kowa ya buɗi baki daga mata har maza, sai ka ji suna cewa mata sun yi yawa, mata sun yi yawa. To amma kuma ba za ka gane ba su yi yawan ba a zahirance sai ka tashi neman aure. To lokacin da ka tashi neman aure ɗin, to a wannan lokacin ne za ka gane ashe samun sun fa ba kamar yadda kake tunani ba ne ba. To in ka samu wadda kake son kuma ga tsada, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To amma kun ga duk da haka al'umma sukan iya haɗa kansu sai su ce to su gaskiya bari su yi ma kansu tsari. Daga yanzu su tsarin aurensu zai koma kaza da kaza da kaza. Kuma in suka yi wannan tsarin in sha Allahu shi kenan ya zauna. Sai su samar wa kansu sauƙin rikicin auren. To wannan shine kamar shigen abin da zai faru in kuka lura, zai zama na kowa zai iya ba da mafita idan yanzu ya yi aiki a yanzu kenan. To saboda haka shi Pi a taƙaice kamar dai wani tsari ne wanda yake idan an samu wata matsala ta tattalin arziki zai maye gurbi, to kai kuma ka yi ƙoƙari kai ka zama kana cikin wanda suka ɗana wannan tarkon. Don ga alamu gaskiyar magana kowane lokaci ana iya samun wannan damar, kuma in aka samu wannan damar to kamar wani juyi ne za a yi a birkita wanda suka yi wannan ɗanin, to su kuma za su waye gari suna sama, yayin da wanda suka yi bacci da wannan tsarin su waye gari suna ƙasa. Allah shi kyauta. A wannan a taƙaice kenan. Abin da na biyu kenan ko? Eh, na biyu inda na ce replacing na fiat money ko fiat currency. Sai mu je abu na uku. Shi Pi baya neman banki ko baya neman fiat a lokacin da za a yi cashing ɗinsa. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Wannan abin yana da muhimmanci a cryptocurrency. Bari mu ba da misali da oga kwata-kwata, wato shine Bitcoin. Bitcoin shi duk yanda ka yi da shi sai ka buƙaci banki. Duk yanda ka yi da shi sai ka buƙaci banki. Shauran haka sauran cryptocurrency. Ya abin yake? Muƙaddara yanzu a ce sai ka je ka installing ɗin kayan mining na Bitcoin, sai ka yi mining sai ka samu Bitcoin. To yanzu babbar hanyar ka ta cashing, ka yi liquidating ɗin shi ya zama kuɗi, ya za ka yi kenan? Kaga hanya ta farko, ko dai ka ɗauke shi ka kai shi wata exchange ka saida ka anshi fiat currency ko dala ko kuma kuɗin wata ƙasa. Sannan in ka anshi waƴannan kuɗin sai ka kai su ina?
To kaga sannan sai ka kai su kuma banki. Daga nan ne ƙila za ka ƙara liquidating ɗinsu normal, tunda yanzu in ka je ƙila za ka yi liquidating ɗinsu da stable coin ne kamar USDT ko kuma wasu kuɗi dai na wata ƙasa, wanda to kuma directly za su tafi bank account ɗin. Sannan ne fa ka kashe. To yanzu ka ƙaddara a ce sai bankin ya rushe. To kenan ya za ka yi? To kaga kana ruwa gaba ɗaya, komai ya tsaya. To amma yanzu shi bari mu ɗauki Pi Network. Ko a yanzu da yake a jaririnsa, kafin a buɗe shi, don da an buɗe shi za a ga shauran manyan kamfaninnika suna saka shi payment ɗinsa, gateway, payment gateway ɗinsa za ku ga suna sakawa da an buɗe shi, saboda ya riga ya zama kuɗi a wannan lokacin. So da haka za su saka payment gateway ɗinsa ta yadda nan take za ka payment da shi. Kuma ga vendors vendors nan, ko mu ce merchant merchant ƙanana sun irin yanzu duk gasu nan. Ko a nan ƙungiyar mu muna da mutane gasu nan birjik. Wannan yana sai da hula, wannan yana sai da kaza, wannan yana sai da waye, wannan yana sai da kaza. To kun ga wannan babban bambanci ne, kuma shine duniya take jira. Saboda dukkansu idan aka juya aka dawo, bankin ne ake so a kora kwata-kwata. So da su ƙarfin da suke son su ƙirƙiri Pi ɗin, sun fahimci bankin ya hana rawar gaban hantsi ga 'ya'yansu da yawa. Kamar iyaye ne suka fahimci cewa wayannan manyan 'ya'yan sun riƙe ma wa'incan ƙananan 'ya'yan wuya, sun riƙe musu wuya, sun rasa yadda za su yi. Su shine yanzu suke so su freeing ɗinsu, su sakar musu mara. Bankin system sun riƙe wuya da yawa. Sai kana shiga tsare-tsaren za ka gani. To so da haka kuma damar tasu sun batta wa kansu kaɗai. Kai duk ma wani third party a harkar kuɗi so suke a sallame shi. Kamar irin in muka ɗauki kamar a forex exchange, kaga su ma kansu idan ka tafi ka tafi kuɗin dole sai ka gangara da banki. Kaga dai ana jika. Sai ka zo ka ɗauki irin su Bureau de Change, dukansu in ka tafi ka tafi sai ka gangara da banki. To yanzu so ake a samu wani tsari wanda yake ba ruwanka da bankin, za ka kashe kuɗinka kuma za ka tura shi ko ina a duniya. Kuma to shi yasa kun ga nan gaba kaɗan kenan su kansu cryptocurrency da kuke ta gani kai kala kala duk sai sun koma ana liquidating ɗinsu da Pi Network. Shi yasa a tsarin wallet na Pi Network za a ba ta dama ta zama multiple cryptocurrency, za a iya storing a ciki da yawa, kala kala cryptocurrency. To wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Duniya tana yunwarsa kuma ta yi shiru, kuma babu mai ƙirƙirar shi sai Pi Network. Babu mai ƙirƙirarsa. Ka zauna da kyau ka lura da kyau ka gani shauran cryptocurrencies ɗin nan. Kalle su duka, in suka tafi suka tafi za ka ga sun ƙure a wani gaba wanda yake sai sun buƙaci banki. Dukan suka kalle su ɗaya bayan ɗaya, har gwara-gwara Sidra da yake shine yanzu a kan table, shi ma ba mu a gama shi mun gane ba, amma dai ko a yanzu yana buƙatar banki, normal banki. To sai dai in ƙila nan gaba kaɗan ta yanda wala Allah idan aka gama za su komo kan Pi ko kuma zai zama na. Amma in ka lura kaf cryptocurrencies da ake ƙirƙira yanzu ko da wanda aka ƙirƙira, babu wanda zai iya replacing ɗin banki. Sun koya daga Bitcoin, shi ya sanya ka ji sun faɗi cewa ba fa za su lalata ƙoƙarin mutane kawai don su yi rushing su yi launching ba na open mainnet ba. Su ce ina, in sha Allahu suna nan sun riƙe. In ka ga sun launching to sai komai ya daidaita. So da ka kai ma da kake da halin zuba kuɗaɗenka, to ka zuba hankalinka kwance, ka sani cewa in sha Allahu kawai dai abin da nake baka shawara, kar ka zuba kuɗaɗen da ka san za ka buƙace su cikin shekarar nan, don ba dole ba ne ba a tafi open mainnet ɗin a wannan shekarar. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda taƙaitawa bari mu tafi. Ina ga wannan shine na uku ko mun sai mu sai na huɗu. Daga cikin abin da ya bayyana a gare mu a wannan shekara shine ya bayyana ana sa ran crisis suna nan zuwa na tattalin arziki. Ya bayyana haka tunda ko ga su su kansu sun faɗi kuma sun fahimci cewa shi suke jira. Sannan kuma in kuka lura da halin da America take ciki na bashi, Wanda ni kaina har ina ma doubting Allah dai ya ba su iko su yi zaɓen wannan shekarar. Amma abin nasu fa sun kai matuƙa na shiga cikin larura. Sai abu na gaba, ina ga ƙila ko na huɗu kenan ko na biyar, ya tabbata kenan cewa ba sai an yi ma kowa da kowa KYC ba, za a tafi open mainnet. Ban san ko an ankare da bayanin da suka saki ba kwanan nan na cewa mutum, idan aka samu mutum sun ba da sharuɗa guda uku. Daga cikin sharuɗan akwai na ɓangaren su na kansu kansu, shine su ma a ciki suka sake raba shi guda uku. Na farko suka ce sai an samu mutane mutum miliyan 15 sun yi KYC. A gani yanzu kuma ina tunanin muna da miliyan ko takwas ne wanda suka yi KYC. Muna neman miliyan 7 kenan kafin a tafi open mainnet. Sannan suka ce sai an samu mutum miliyan 10 sun yi migration. Ma'ana an musu migration. To, wanda shi kuma wannan yana nuna kenan cewa yanzu kuma kai muna da mutum miliyan 3.9, ma'ana miliyan 3,900 da ko 47 ne da wani abu, wanda su kuma su ne aka yi ma migration. To, kun ga nan kuma muna neman mutum miliyan 6,50,470 da wani abu. To, bari mu ɗan ƙididdige, tunda misali in ban mance ba, a migration ɗin nan da aka yi na mutum miliyan 3,900 da wasu abubuwa, an yi shi cikin kwana 253. Kun san da yake migration ɗin suna yi ne suna tsayawa, suna yi suna tsayawa. To duka tsawon wannan lokacin kwanakin da suka ɗauka suna migration kwana 253. Kuma a cikin wannan kwanakin suka yi ma mutum miliyan 3,940 da wani abu kaza kaza. So wannan sai ya nuna cewa average abin da suke iya yi a kullum kenan, kullum suna iya yi ma mutum 15,693 migration. To kaga idan ka kalla yanzu muna da buƙatar miliyan 6,50,000 da wasu abubuwa. Kenan muna buƙatar aƙalla kwana 385 kafin a yi, sai an yi migration tsantsa na kwana 385 sannan a cimma wannan target ɗin da suka kawo. Gaskiya target ɗin ya ɗan yi tsanani, shi yasa na ce muku is ba dole ba ne a samu open mainnet ɗin a wannan shekarar gaskiya. Tana iya yiwuwa sai ya kai hasashen da muka yi dai na 2025. Tunda in kuka lura ko wannan ɗin fa, wannan migration kawai kenan, KYC kuma fa ga ta nan ita ma ba a wani da yawa. Sannan sai mu ɗauki maganar application da suka ce sai an samu guda 100 cif cif wanda suke sun tafi, za su tafi mainnet ko kuma ready a tafi mainnet ɗin. Duk sun cika ƙa'idojinsu. To kun ga wannan har yanzu kuma sun ce guda 40 gare mu. To ka fa ji, guda 40 gare mu, yanzu muna neman guda 60. Duk wannan tsawon shekarun application guda 40 ke akwai ƙasa da duk wannan hackathon hackathon ɗin da aka yi. To kun ga kenan open mainnet ɗin nan aiki ce gagaruma. To in short dai point ɗin da nake so in fiddo a nan shine ba dole ne sai kowa da kowa ya yi KYC kuma kowa ya migration za a tafi open mainnet ba. Wannan ma ya bayyana cewa ko wasu aka samu masu ɗan kauri za a iya tafiya. To kuma wannan abin in ya tabbata kenan ya ƙara ma irin ƙungiyoyinmu su kuma aiki. Allah ya sa ana fahimta ta. Da zarar aka tafi mainnet ba ina gaya muku duk kusan wannan leaders ɗin ina gaya muku farko farkon nan ya an tafi mainnet da su. Open mainnet. To kaga kenan za a bar wasu a ruwa. Wallahi za a bar wasu a ruwa. Shi yasa amfanin irin ƙungiyar tamu kenan. In ƙungiya ce ko da su jagororin sun ja kaya za su saɓe ƙasashen waje su tai hutu ko wasu wurare, to sun koya ma wasu Wanda ba su yi mining ɗin ba sun iya, yanzu su za su ci gaba da ji da shauran membobi wanda suke baya. Amma wallahi in ya tabbata wasu suka tafi mainnet suka yi gaba, kuma ina mai tabbatar maka yanzu yawanci duk jakakuran nan jaruman Pi Network ɗin nan, wallahi in dai aka tafi mainnet ɗin nan, insha Allah kusan duk sai an tayi da su na farko cikin miliyan 15 ɗin nan. To nan wurin za a kira ma wanda suka shigo daga baya ruwa. Saboda haka muna roƙon jama'a su ma duk sun samu dama su zo su riƙa yin registration da irin wayannan ƙungiyoyin, su samu su zama members really, yanda kuma su riƙa fahimtar inda aka dosa, suna koya, su sani harkar kuɗi ce, babu wasa a cikinta. Wanda suka gane harkar fiat currency lokacin da ta zo, har yanzu su ne a sama, suke daddama. To balle wannan na permanent, kowa ya ji da kansa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina ganin gaskiyar magana zan dakata nan wuririn kawai, sai dai ɗan kulle da ɗan ƙarin bayani. Ha, kafin in kulle ɗin, ga namba ta 08068204613, 08068204613. Text kaɗai, banda kira, banda WhatsApp. Da wayannan sun ƙwace, kana iya kira ban ɗauka ba, ko kuma ka yi tura saƙo kan ma in hau yayi ƙasa. Dan ina mai tabbatar maka a duk sakan ɗaya WhatsApp ina samun saƙo huɗu, biyar, shida. To kaga in ka tura ba dole ba ne in gani. So a turo shi ta text message shine ko guda nawa ne, in na zo na samu dama ina zaune ina ɗan dudduba har Allah ya kawo ni kan naka. Allah Ubangiji ya samu dace. A dunkulen dunkulewa, wannan shekara muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala da za ta zo ya sanya mata albarka, ya sanya ma a tafi open mainnet ɗin. Muna fatan haka. Kuma zuwa ga su kuma masu wadatar mu, muna ƙara kiransu da cewa su hiddo kuɗaɗensu, su sani zamansu a bankuna ma tashin hankali ne yanzu wallahi. Wallahi baka san lokacin da bankin ka zai samu matsala ba, Allah shi kyauta. So kuma in za ka kai su wani cryptocurrency, to kakka wuce Pi Network, ka san da sani cewa duk shauran ma ba su kai shi ba insha Allah. Sannan kuma in kai har yanzu baka yarda da Pi Network ba, kuma baka yarda da wani cryptocurrency ba, to lalle lalle manyan kuɗinka su ringa zama a e-naira. Ka buɗe e-naira babban account, ka dinga zuba kuɗinka manya manya a can, saboda su da wuya su rushe. Amma dai gaskiya ƙananan bankunan nan namu, wallahi Allah kaɗai ya san lokacin da za su rushe. Kana iya, Allah shi kyauta, mutum ya ɗauki lokaci bai ɗan waiga ba, yana waiga ya sa ya ga matsala. Allah shi kare mu. A ƙa'ida Najeriya muna da system, banking system mai kyau sosai, mai tsari. To amma gaskiyar magana, wannan liquidating ɗin da suke yi, wannan bankin ya haɗiye wannan bankin. To wannan fa ƙaramin matsala ke kawo wannan. Misali yanzu a ce banki A yana da wadata, banki B ya shiga matsala. Sai kawai aka ba da umarni sai banki A ya shanye banki B ya shige cikin shi, saboda haka duk kwastomomin shi ba za su yi asara ba. To amma idan aka wayi gari banki A, B, C, D, E, duk waye waye dukkansu suna cikin matsala. To me kake tunanin zai faru? Lokacin da A ya fara durƙushewa, B ɗin ma ba zai iya tattarar shi ba, kaza ba zai iya tattarar shi ba. To haka fa za a wayi gari, Allah shi kyauta. Suna gaskiya ina ba mu shawara kada mu saki jiki da manyan kuɗaɗe a account ɗinmu na banki. Mu yi ƙoƙari a mai da su ko dai e-naira ɗin ko dala. Ai ko kuma mu kashin ɗinsu da Pi, mun taimaki system, mun taimaki project, mun taimaki kanmu. Sannan kuma exchange exchange ma, musamman Binance, mu riƙa lura, saboda a cikin tsarin yarjejeniyar nan akwai maganar za su ba America kwata-kwata da tsiya da ƙarfi da yaji. Wannan point ɗin na ga ban ji mutane na ɗauka shi da muhimmanci ba. To kun ga wannan yawanci yanzu cryptocurrency babu kamar America gaskiya. So da an ce ka ba America da tsarin ka na cryptocurrency, Allah kaɗai ya san me zai iya faruwa. Komi na iya faruwa. So ba mu ce dai wani abu ba kai tsaye, amma dai a riƙa yin sara ana duban bakin gatari. Ka zama conscious ko da yaushe, ka mai da hankalinka kan dukiyarka. Kuma da ta kai wani adadi ka ɗan kwasa ka zuba su e-naira, an kai mai son ajiyewa ne, ko ka zuba su kan Pi inda shi ke tasowa. Sannan mutane na ganin wannan bull run ɗin A matsayin kamar wani safe haven. Kuma kalla ku gani, har yanzu shika-shikan bull run ba su gama tabbata ba. Ni kaina yanzu dai ina mamaki wani lokacin idan na ga ya ɗan tashin cryptocurrency. So da manya-manyan shika-shikai dai, na farko akwai FOMC ɗin nan. Na sani jiran sa ake ta yi. Ko wannan meeting ɗin da suka zauna, kun ga sun yi maintaining steady ne, ba su ƙara ruwan ba, ba su rage ba. To wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ga wurin tashin ga bull run. Ma damar ba a rage ruwa ba na bankuna, tsakani ga Allah bull run zai zama dai dodorudo ne. So ya kamata mu rinƙa lura, mu zama muna ankare. Na sani akwai magana ETF ɗin nan da aka kawo na BlackRock, kuma ana ma magana za su ƙara zuba kuɗi. To zuba kuɗin su tabbas zai tada cryptocurrency, yana ɗaya daga ciki ma. To amma dai ni abin da nake gudu, rana guda kuma fa suna iya su ce za su kwashe kuɗin su, sai a yi daga nan. Daga nan fa za a yi muguwar karyewa. Allah shi kyauta. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kare mu, ya kare dukiyoyinmu. Allahumma amin. Membobi na ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, a mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.